الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka, wadda ya ƙara ba mu aron rayuwa zuwa wannan lokaci mai tarin albarka. Muna yin addu'a Allah ya gafarta wa magabatanmu, mu kuma ya sa mu cika da kyau da imani. A wannan masallaci na anguwan Wuse Zone 3 na birnin tarayya Abuja da muke gabatar da tafsiri tsakanin magariba da isha a rana irin ta yau, muna daɗa yi wa 'yan uwanmu wadda musiba ta ruwa ta shafa a Borno addu'an Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo musu sauƙi, da kuma sauran wurare daban-daban da suke cikin matsaloli a cikin al'ummar musulmai. Allah Ta'ala ya kawo mana sauƙi ga baki ɗaya. Ƙasanmu kuma mai albarka, ƙasanmu Najeriya, da jiya aka yi bukukuwa na samun ‘yanci kamar yadda ake cewa, muna yin addu'a Allah ya ba mu ‘yanci na gaskiya kuma ya raba mu da bauta da wahala irin wanda ake ciki a yanzu. To za mu tashi ne a kan aya ta 84 a cikin Suratul Baqara. Wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan aya yana ba mu labarin Banu Isra'il. Ayoyin da suka gabaci wannan su ma a kansu ake bayani, musamman wacce ta gabaci wannan aya ta 83, irin alkawarin da Allah Ta'ala ya ɗauka a tare da su, to irinsa aka sake ɗauka a tare da su. Daman su masu warware alkawuran. Can Allah ya riƙe alkawari a tare da su cewa kar su bauta ma wani idan ba Allah ba, su girmama iyaye, su kyautata musu, sa'annan ‘yan uwa na jini a kyautata musu, marayu a kyautata musu, masu buƙata talakawa a taimaka musu, sa'annan a gaya wa mutane zantuka masu kyau, kar mutum ya munana zance idan yana yi da wani ko da ba musulmi ne ba. Sa'annan Allah Ta'ala ce su tsaye da sallah, su ba da zakka. Suna sane da wannan amma suka juya baya suka ƙi, sai dai kaɗan daga cikinsu. To wannan ma ayar alkawari aka ɗauka. Allah Ta'ala ce wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna yayin da muka riƙe alkawari tsakaninmu da ku, wato tsakanin Banu Isra'il da Allah Tabaraka wa Ta'ala. To menene alkawarin? Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala idan ya baka umarni, zai baka umarni ne wanda yake karara, ba wato ainihin ba abu ne wanda ya buya ba. Menene alkawarin? Abu na farko, la tasfikuna dima'akum, kada ku dinga zub da jinananku, jini. Allah bai yadda wani ya zubar wani jininsa ba. Tun gabanin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan dokan take nan a cikin Attaura, a cikin Linjila, a cikin Alkur'ani mai girma. Ba a yadda musulmin ƙwarai ko da wasa ya zub da jinin wani ba. Ba magana ce ta ko addini ba, musulmi ne ko ba musulmi ba, jininsa ya haramta a kanka, domin wannan jinin ba kai ka saka shi ba. Wanda ya sa jinin shi ya ce kada wani ya zub da jinin wani. To amma Banu Isra'il da wannan alkawari Allah Ta'ala ya ɗauka tsakaninsa da su ba su cika ba, za mu je yadda aka kaya. Abu na biyu, wala tukhriju anfusakum min diyarikum, kada ku fidda wasu shashi daga cikinku daga cikin gidajensu, domin gida waje ne na rufin asiri. Shi yasa ake so kowa ya ƙoƙari ya mallaki muhalli na halaliya. Ba sai ka yi gida na wato ainihin na babu irinsa a garinku ba.
Yanzu ai wasu gidajen kamar sa yi magana a Abuja, an kai ana tafi da wasu gidaje, kai ka ce ba Najeriya. In ka shiga wani anguwan sai ka bata, saboda tika-tikan gidaje, sun sha kwalliya, sun sha ado, sun ci kuɗi. Wasu ma ba naira suka ci ba saboda girmansu da matsayinsu. Amma gida a musulunci waje ne na sutura, waje ne na wato rufin asiri ga wanda Allah ta'ala ya bawa. To sai Allah ta'ala ya ce wa Banu Isra'ila, kada ku fidda ƴan uwanku da gidajensu. Idan mutum yana cikin gidansa, yana cikin rufin asiri. To kada wani mai ƙarfi saboda iko da gadara ya fidda wani daga ciki. Kaga musulunci bayanin da ake mana shine bayanin da ake musu. Duk abin da ke littafin mu na tsare wato haƙoƙan jama'a, haka yake a cikin littafin su. Kaji abu na biyu kenan. Abu na farko jini, abu na biyu haƙƙi na gida, kar ka fidda wani a cikin gida. Shi yasa a musulunci ko haya ka ba wa mutum, ka fi ƙarfinsa kenan. Kai kana da naka har kai wanda zaka bayar ka samu wani abu. To ka dinga kyautata ma waɗanda suke a ƙarƙashin ka. Kar ka zo kana ta bambami, kana ta bala'i, kana cewa sai in fidda ku a gidan nan, sai ba daidai ba ne. Wato wuce iyaka ne da shishigi. In Allah ya ga dama sai ya bashi gida, kai ka koma gidan haya. Nawa an yi da yawa. Ko ba musulmi ne ba, mutukar Allah ta'ala ya sa kai ne a sama, shi ne a ƙasa, to ka tausasa mashi, ka bi shi a sannu, musamman a wannan yanayi da ake tsanani. Wato ana buƙatar musulmi ya zamanto mai sauƙi, kar ya zamanto mai shishigi da wuce iyaka da danniya. In ka ga wannan ayan, za ga cewa bayani ne duk mai hankali ɗan adam, ko bai sallah, ya san wannan bayanan suna da kyau. Wannan ita ce ƙa'ida ta biyu. Min diyari, daga gidajensu. Sun ma karantu, sa'an nan kun amince, kun yadda, kun sa tambari a wannan magana, kun ce magana ne mai kyau. A karatu wa antum tashhaduna. Abu na biyu, kun yi shaida cewa wannan abu mun ji shi, mun fahimce shi, mun yarda da shi. To mai saura? Saura aiwatarwa. Kar a samu Bani Isra'il wani yana kashe wani, kar a samu Bani Isra'il wani yana fidda wani daga gidan wani. Dan an fahimci dokan, an yarda da dokan, an yi shaida. To bari ka ji abin da zai gudana, saboda Bani Isra'il irin sharrin su. Ai kaga yadda suka wa Palestine, ai ko da zub da jinin da fitarwa daga gidan da kisan, duk sun yi shi. To Iran ta soma dan aika musu dan bayani. Yanzu duniya an soma cewa wai yaya, ina kuke da? To kai inda ina Iran yanzu na da ƙarfi, ba sai an lebur ɗinsu ba. Mutane ba ku da tausayi, ba ku da imani. To Bani Isra'il tun farkon su har yau haka suke. To kuma America tana ɗaure musu gindi dan bal ita ce ma Yahudun, ita ce ma Yahudun. Duk ka'idan zaka ji addini ya bayar na zaman lafiya, babu za ka samu cutarwa a cikinsa. Shi sa Allah baya son masu tsangwama da cutar da waɗansu. Allah ta'ala ce summa antum haula'i taqtulun.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم.
Haka.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
To har yanzu
وما الله بغافل عما تعملون.
Ahsant, ahsant. Har yanzu dai akan su ne su Yahudawa.
Kuma a tsakaninsu, kuma wannan abu ya faru ne a Madina. A Madina, garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, domin Yahuda sun zauna a Madina, bal suna da kaso mai girma a Madina. Shi yasa yanzu suka yi wato kharita, suka yi map cewa cikin inda za su ƙwace akwai ɓangare mai girma a cikin birnin Madina da kewaye. Duk wayannan ƙananan ƙasashe da ke kewaye da su na Laraba suna ganin duk ƙasashen su ne za su ƙwace. To a Madina a tsakaninsu ba sa barin junansu bare wani. Shi sa Allah ta'ala ke ba mu labarin su. Bayan an yi wancan alkawarin na kar su zub da jini tsakaninsu, kar su fidda ƴan uwansu da gidajensu, sai Allah ta'ala ya ce thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum. Sa'annan ga kunan ku ne wayannan mutanen kuna kashe kawunan ku. Ba ma fa wani ba, su a tsakaninsu akwai Banu Qurayza, damun miyagu ne su ma, ba sa saurara ma kowace ƙabila a cikinsu, don ne ta za su a cikin cikinsu. Idan wani abu ya faru tsakaninsu, maslaha za su nema, da wani da wani yana tare da wani, wani da wani ba sa tare, sai su kashe juna, ba sa bari ko saurara. Haka nan Banu Nadir, Banu Nadir su ma mugaye ne, su ma Yahudawa ne. Haka nan Banu Qainuqa su ma mugaye ne, Yahudawa ne, ba sa shiri. Saboda munafincin Bayahude, yana ya ɗauko wani wanda ba Bayahude ba domin ya cutar da ɗan uwansa Bayahude. To kai da ya amfani da kai ɗin nan, kai ne farkon wanda zai halaka daga baya. Ba su da mu'amala ko kaɗan a rayuwarsu. To sai Allah ta'ala ce sai fa ga kunan ku ne kuke kashe kawunanku, taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. Sa'annan ga kunan kuna fidda shashin ku daga gidajenku. Har yanzu akan su ne tukunna, ba zo kan Laraba ba. Domin ai daman duk wanda kaga ya cinye dan uwansa, to kai ma zai cinye ka. A tuni ma ai kai ne malam bawan, dan dai kawai bai iso wajenka ba ne. Shi sa Yahudawa miyagun mutane. Allah ta'ala ce kun kare alkawari na tsare jini, kun kare alkawari na kar ku fidda junanku da gidajen, kun fidda su. Tazaharuna alaihim bil ism, kuna taimaka ma waɗansu akan ƴan uwanku da zunubi, domin dama an hana, to gashi kuna yi da zunubi, wal udwan, da kiyayya. Wa in yatukum usara tufaduhum, idan wayancan din suka kama ƴan uwan naku bayi, aka kuka hada fada fitina, dama duk da kaji ana fada akwai Yahuda, ko dan su rage adadin mutane, ko dan dai suna ci gaba ba sa son ci gaba. Tun da aka yi duniya aka suke, tun da zamanin su ya zo har yau ba su daina wannan wato ainihin mugun shiri ba na haɗa wanda wani. To idan sun cin ɗauta an haɗa faɗa, faɗan ya haɗu ya kamu, an kamo waɗansu a cikin mutanensu bayi, sai su biya kuɗin fansa don su nuna cewa wai suna tare da mutanensu, bayan su suka kunna wutan. Sai su ce, ah, wane, ashe kai ma an kama ka bawa? Sai ce ai shi ma an kama shi. Sai a nemo kuɗi, sai a tara, sai a bayan su suka kunna wutan fitina. Shi sa Allah ta'ala ya fallasa su, yace a India tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan wa in yatukum usara tufaduhum, in an kawo muku su bayi sai ku biya fansa, ku ce kun fanshe su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali tun farko bai kamata ku fidda su a gidajensu ba, balle a je a yaƙi, balle a kamo su zamanto bayi ba. Sai Allah ta'ala ya tambaya wanda mu ma ya shafe mu: afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Ku Yahudawa, shin kuna imani ne da shashin littafi ku bar wani shashi? Ko sun ansa ko ba su ansa ba, Allah ya faɗi me zai faru. Duk wanda Allah ya ba mu littafi ya zanto yana zaɓa na abin da ya ga dama a ciki, yana ɗaukan abin da ya ga dama, yana barin abin da baya so, to sai ya ga walakanci. Dan Allah baya canza alkawarinsa, Allah baya canza alkawarinsa. Tambaya Allah ya musu yace, shin kuna ɗaukan shashi ne kuna barin shashi? Wanda shine al'amarin kenan. An umarce su kada su kashe, Kar su fidda, kar su zub da jini, to duk sun yi. Wasu dokokin kuma sai su bi. To sai Allah ta'ala ce kuna wannan. To sai Allah ta'ala ce fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum, menene sakamakon wanda ya irin wannan ɗabi'an a cikin ku? Wato ya imani da shashin littafi ya kuma kin imani da shashin littafi, menene sakamako? Allah ta'ala sai faɗi sakamako abu guda biyu. Yace illa khizyun fil hayatid dunya, duk wanda ya haka tun a duniya za mu tozarta shi, za mu walakanta shi, za mu kaskantar da shi tun a duniya. Shi yasa al'ummar musulmai yau su kaskanta ba dan rashin yawan su ba, suna da yawa, amma ana cikin kaskanci, ana cikin walakanci, ana cikin wahala, saboda ba a bin littafi sau da ƙafa. Sai a zaɓi na Allah wanda ake so sallah, masha Allah, sai ga masallaci an cika. Amma kotu na kafirci za a yi. Baka isa ka je kotun Najeriya ka ce kai musulmi ne a hukunta ka da Qur'ani ba, baka isa ba. Ko Allah bai ce a yi haka ba, Allah cewa yayi rayuwarka gaba ɗaya nasa ne. Kuma an yadda kowa ya shiru ba mai magana. Yawa ya zama yawan banza. Kamata ya magana a ce mu musulmai ne, za mu zauna da kowa lafiya, ba za mu zub da jinin wani ba, ba za mu fidda wani a gidansa ba. Duk Qur'ani ya ba mu labari. Hatta magana ba za mu faɗi magana mai kaushi wa wani ba, wa qulu lin nasi husna. Amma abinda Allah ta'ala ya ce mu yi ɗin nan, to ba za mu saurara wa ɗan adam ba, dan ɗan adam ba shi halicce mu ba. Kuma ƙasar nan muna da yawan da za mu iya yin haka. Muna da 'yan boko, muna da 'yan addini, muna da shugabanni, muna da 'yan siyasa, muna da masu kuɗi. Mu ba mu da karanci a Najeriya. Baka isa ka je gaban Allah ka ce a ai ba mu da yawa, ai kaza, ƙarya ne. Zaɓa ne kawai da barin wanda aka bari. Shi ne ɗabi'an Yahudu da yasa Allah ya tozarta su, shi yasa mu ma yanzu muka shiga walakanci daban-daban. Illa khizyun fil hayatid dunya. Sa'an nan saura ɗaya, ɗayan ba a duniya bane. Allah ta'ala ce wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Gobe kiyama kuma za mu maida su mafi tsananin azaba, da Yahudawa da wanda suka yi haka. Shi sa musulmi kullum abin da zai yi shine ya bi dokan Allah sau da kafa. Kada ya yadda ya ce dan ana holewa, ana zamanin da karuwai suna sai da mutuncin su, an yadda, ƙasa ta yadda, su ma suna da yanci. Sai ka samu mutum ya amfani da wannan daman ya zama mazinaci. Ko kuma a ƙasa ta yadda a sha giya, Allah ya ce kar a sha giya, sai ga musulmi yanzu ya koma ɗan giya, saboda ba wanda zai hukunta shi. Inda ana bin Qur'ani, duk musulmin da aka kama shi yana shan giya sai an hukunta shi. Duk musulmin da aka kama shi yana zina sai an hukunta shi. Duk macen da ta tsaya kwalta ta ce ta miƙa hanta tana sai da mutuncinta, sai an kama ta an hukunta ta. Da an samu lafiya. Amma yanzu ana rayuwar holewa, kowa kawai abin da ya ga dama, ba wanda zai ce a, saboda an jefar da wasu dokoki, an riƙe wasu dokoki. To Allah ta'ala ce abu biyu za a musu: walakanci a duniya, azaba mafi raɗaɗi a lahira. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah ta'ala ce to Yahudu ba za a ga muku. Allah ta'ala ce ban gafala ba, Allah bai gafala ba da abin da suke aikata, ya sani. Haka mu ma abin da muke Allah bai gafala ba, Allah ya sani. Lokaci ake jira. To a lokaci yayi da musulmi ya kamata ya ɗauki babban gyara, domin ayan da za ta biyo Allah zai auna wa mutane lahira duniya wanne suke so, wanne suke so a ciki. Saboda Yahudawa daman su sun zaɓi duniya ne kawai da kuma wannan sharrin nasu da abin da suke wa Palestine tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin ta. Lokacin da Annabi sallallahu ya zo Madina, ya samu su Banu Quraiza da Qainaka da Banu Nadir, saboda musulunci addinin zaman lafiya, musulmi baya tsangwaman wanda ba musulmi ba sam. Ya ce to mu zauna mu yi alkawari tsakaninmu ba faɗa.
Shi sa Najeriya za a yi zama lafiya in dai za a samu musulman ƙwarai. Ba yadda za a takali wanda ba musulmi ba. Ba faɗa. Ku yi addinin ku, mu namu. Kar ku sa mana baki, mu ba sa muku baki ba. Kamar yanzu a Najeriya a zauna a ce to a yi zaman lafiya. Musulmai a basu su bi Qur'ani, tunda shi ne littafin su. Wanda ba musulmi ba shi ma ya bi Bible mana. A ba yana littafi ba? Ya sai a ɗauko na Turawa a ce kuma wai muna da wai an ba mu yanci. Na yanci? Ai ba yanci, ƙarya ne. Addinin ma da aka turo ka duniya ka zo ka yi, ba baka yancin da ba. Ƙarya ne, ba yanci ba ne wannan. Wayo ne wannan. Kuma an gano wayon. Ba wani magana yanci a ciki. Yanci, abin da ya kawo musulmi duniya ibada. To haka a bashi ibadarsa, ba zai tsangwami kowa ba. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a Madina shine, ku Yahudawa ku yi addinin ku, wani namu. Sa'an nan mu kare Madina tare. Saboda haka misali yana nan rayayye a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wani ba zai zo ya ga mana wani turanci ba. Idan aka kawo hari Madina, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan mu yadda da mu da ku sai mu mai da martani. Suka ce sun yadda. Me fi wannan zaman lafiya? Mu ba za mu kai wa mutane hari ba, amma in an kawo mana tare mu mai da martani. Me fi wannan sauƙi? Suka ce sun yadda. Yahuda mu ga mutane so kunna fitina, aka yi yaƙoƙa, sai gashi an zo yaƙin Ahzabi, su suka kunna ta. Suka je suka cinno mutanen Makka, suka ce ku zo za mu taimaka muku, mun san sirrinsu, ku zo. Aka zo aka laƙa mayaƙi, aka yi faɗa, suna nan suna shuru abunsu, dan da musulmi ake faɗan. Da aka ƙara yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, har ya tuɓe kayan yaƙinsa, uniform na yaƙi ya tuɓe, sahabbai an tuɓe. Sai Allah ya turo Jibril, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Banu Quraiza, wannan kabilar ta Yahuda, su suka cinna wannan wutan yaƙi, ku saka kayan yaƙi maza a koma a je a same su, a dirkake su. Musulunci baya yadda da walakanci. Mu yanzu mu muka yadda walakanci saboda me? Saboda ba imanin ya zama toyoyo. Ka ga kowa imanin ya zama toyoyo kawai, ya zama tukumbo. Musulunci bai yadda da walakanci ba. Mutuwan nan ai sau da ake yin ta. Ka taɓa ganin wanda ya mutu sau biyu? Ko matsoraci ko jarumi? Yadda musulunci bai yadda ka zalunci wani, kana jin bayanin ba fidda wani, ba zub da jini, ba zagi, magana mai kyau, haka nan bai yadda ka ɗauke shi bawa ba. Ba kuma tsoron ka musulmi inda na gaskiya ne, sai dai kara da mutuntawa. Amma yanzu abin ya saɓule kawai, duniya kawai aka sa gaba. Bambancin mu da su ɗin kaɗan ne in ma an samu. Jibril ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, an turo ni gama a yi ɗamara a je a samu Bani Qurayza, su suka kunna wutan yaƙin nan. Annabi sai ya tara sahabbai ya ce a je Bani Qurayza, ya ce la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Qurayza, kada ɗayan ku ya sallar la'asar sai an je Bani Qurayza, a je a karantar da su darasi. Shikenan sahabbai ba irin namu ba ne, ba wasa, kawai aka shirya aka kama hanya aka tafi Bani Qurayza. Kafin a kai la'asar ta yi, dama Annabi sai ya ce kar a yi la'asar sai an kai. To sai aka ce to fa ga la'asar ta yi. Wasu suka ce a'a, Annabi ya ce kada mu yadda mu yi la'asar sai mun je can. Wasu kuma suka ce a'a, ai bayani ne na mantiki na Larabci, yana nufin mu yi gaggawa mu tabbata mun kai kafin la'asar, ba yana hana sallar la'asar ne a lokacin da ba. To kai idan kana wajen wanne za ka ɗauka? Wani bo ga wani faɗa wanne daga ci a je can a yawa, ka gani ko? Ka gani? Saboda haka dole a samu waɗansu za su ce a je can, wasu kuma suka ce a'a, magana ce ta a yi sauri, la'asar Allah shi ya sa mata lokaci, kuma Annabi san shi ya gaya mana, ba kuma canza ta ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitabun mawquta. Sallah an ajiye wa musulmi ne a lokaci da Allah ya kaide, kuma Annabi sun shi ya gaya mana wannan. Saboda haka za mu yi la'asar. Wasu suka ce mu kowa za mu ba, ai wannan ayar da kuka karanta ai shi aka saukarwa, kuma ya ce kar mu yi la'asar sai mun je can. Ku kuna da wani bayani da za ku yi? Ko wata aya ma kun santa? Ga mai ayan ya ce mu je mu yi a can. Saboda haka da yanzu ne yaƙi za a yi, tunda kowa da kayan yaƙinsa a hannunsa, kuma sallah rukuni ne na addini ba na wasa ba.
Barin ta kafirci ne. Shi yasa hadisi ya inganta cewa duk wanda ya bar sallah to baya cikin mu. A kai masu gawan, a basu can su san da za su. Alfarqu bainana wa bainahum salah, faman tarakaha faqad kafar. Shi yasa duk musulmi in ga ganshi a masallaci to ba ruwanka, musulmi ne. Yawa, ba wani shishigi, musulmi ne kawai. Ko daga India, ko daga America, ko daga ina ya zo masallaci sallah, ya yi sallah, ya alwala, to ba ruwanka. Sauran ka bar shi da wanda ya halicce shi, sa je su ya je ya bayyana abin da yake ciki, kai ba ruwanka. Domin idan ka tuhume shi, kai ma za a tuhume ka. Abin da yake da shi na kariya shi kake da shi. Sai dai in ka kafirci karara, ba zato ba, ba kuma ƙungiya ba ka ce ai ba ban gan shi, a ba wanka. Ƙungiya ya zo ya yi sallah, shikenan. To da mu gyara. To shi yasa su wa'annan Banu masu tafiya Banu ba su yaƙi junansu ba. Suka ce mai yin sallah yayi, wanda ba zai sallah ba ya jira. Ka sa mamaki, masu sallan suna sallah, wa'anda ba su yi sallah ba sai suka kare su, saboda lokacin ana cikin yaƙi ne. Ga bambancin fahimta, amma ga kariya, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu tarbiyya na girmama junansu. Suka kare, suka kewaye su, suka idar da sallah, salamu alaikum, salamu alaikum, mu kama hanya. Sanda aka tafi can aka ce magariba ta yi, suka yi la'asar. Annabi sallallahu alaihi dama ya biyo baya, da ya iso sai suka ce, ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru. Ya ce duk kun yi daidai. Saboda balaga irin na Rasulullah sallallahu alaihi da sanin ya kamata, ya san wannan ibarar tana iya kawo abin da ya faru, ba son zuciya ba ne. Duk da malamai suna ganin cewa waɗanda suka tsaya ɗin nan su ne suka tsaya akan sunna Annabi sallallahu wanda suka yi sallah Modibo, ba ku ba, saboda lokacin sallah yayi, ana nufin su sauri ne. Amma wannan karamcin na cewa kullum a yi ƙoƙari a nemi abin da zai haɗa mu, sai dai idan ka zo da kufuran bawahan, to wannan ko babu saurarawa, ba sakaci. Duk wanda ya kama kafirci karara, to karka yadda. Domin me? Ka musulunta ne dan ka guji kafirci, ba ka musulunta ne dan kai kafirci ba. Ko kai kaɗai ka sauka a duniya, to karka yadda a yi kafirci da kai. Banu Quraiza mutane ne ba su da mutunci. Haka nan Kainaka, haka nan Nadir, dukkanin Bayahude duk inda yake haka yake, sai dai in ya tuba ya musulunta. Shi yasa haka nan suke har yanzu, ba su canza ba. Annabi sallallahu alaihi ba su bar shi ba. Hukunta su aka yi, aka sassare dukkan mazajensu. Duk wani wanda ya kai ya riƙe takobi ya balaga, hukunci da aka masu shine a sassare su. To shi yasa duk inda kaga bai hude, in ba ya samu ƙarfi yana tankwara shi ba, to zalunci zai yi. Ɗan uwansa ma ba zai bari ba, balle kai. Allah tabaraka ta'ala ce masu zaɓen littafi su yi wanda suka ga dama, su bar wanda suka ga dama, to za su ga walakanci a duniya. Allah ya tsare mu. Ulaika allazina ishtaraw.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Idan mun dan koma baya kaɗan, za mu ji kissan na cewa Allah ya hana su zub da jini. Allah ba ya son a zub da jinin kowa. Kowa musulmi ne ba musulmi ba, ruwanka da jininsa, ba kai ka halicci jininsa ba. Allah ba ya son a fidda mutane daga gidajensu. Kaga musulunci addini ne na sanin ya kamata. Karka yadda, karka ce ai ba dan garinmu ba ne, ai ba kabilar mu ba ne, ai dan kudu ne, ai dan kaza ne, ai kafiri. A jini karka taba shi. Ko ka ce ai mu ma an kashe mu, a shi ya kashe ka. Musulunci yana da tsafta, ba wani abun nan a cikinsa na cewa to bari mu ma ya mu, a za ka yi wuta.
To sai Allah ta'ala ce wa'ancaninka wa'anda suka zub da jini ba da haƙi ba, suka fidda mutane. Ka san mun ce ai Banu Nazir da Banu Quraiza da Kainaka duk Yahudawa ne, su ba su bar junansu ba balle wani. Wani lokaci sai su ɗauko al-Azraj, al-Aus wal Khazraj, su ƙabilun Laraba ne, sai su yi amfani da wasunsu don su kuma musguna wa 'yan uwansu Yahudawa ma. To balle shi ɗan Aus ko ɗan Khazraj, ai wannan kawai nama ne dama. To wancan bayanin da Allah ta'ala a wancan aya ta 85 shine Allah ta'ala ke cewa wa'annan da suka saba wannan dokan, ula'ika allazina ishtaraw al-hayata dunya bil akhirah, su ne suka sayi wato ainihin rayuwar duniya suka sake na lahira. Kamar ka zo kasuwa ne za ka yi sayayya, a ce a ɗauka duniya abin sayarwa ne, lahira ma abin sayarwa ne, za ka ce to ka ɗauki ɗaya. To masu son duniya sai suka ce a su sun bar lahiran, a dai ba su duniya kawai. Soko to an baka duniyan sai ka cinye ta koma lahira. Shi ne bayanin da aka yi ɗazu ai na cewa ɗaya za ka zaɓa. Shi sa idan ka zaɓi lahira sai ka ga Allah ta'ala sai ya tsara ma duniya. Ai ba ana cewa ba ne ka ɗauki lahira kar ka ci abinci, kar ka sa kaya, kar ka kwanta, kar ka hau jirgi, kar ka hau mota. A'a, idan ka zaɓi lahira to rayuwar da za ka yi a duniya rayuwar da Allah ya tsara maka ne don ka zo ka shiga gidanka na gaskiya, shine kawai. Babu wanda aka hana a musulunci cewa ya ci abinci mai kyau, ya hau mota mai kyau, ya yi gida mai kyau, matuƙar ba ta zalunci ka tara ba. Najeriya kuwa yawanci ta zalunci ake tara, ban ce duka ba, har yanzu ana samun 'yan halaliya, amma wanda suke jin alert bum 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 bum, alert kawai suke ji, mutane na mutuwa su suna kwasan alert. To kai ka san wannan akwai matsala ne, ai ba sai an gaya maka ba. Ko baka san labarin alert ba wanda za ka ji kawai yana tattara ba iyaka, baka ma san iyakansa ba, mutane suna mutuwa kai kana kwasan alert. To duniya ta halal za ka neme ta, ba ta danna haƙƙin wani ba, ba cutar da wani ba. Ka shiga kasuwa, ka shiga gwamnati, amma daidai wa daida, kar ka yi zalunci. In ka samu alert na zalunci ka ɗauka, gobe kiyama za ka yi bayani. Shi yasa dole ka zaɓi ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ƴancaninka mun Allah ya hukunta sai ce ulaika allazina ishtaraw al-hayata dunya, wa'ancan kan sun sayi duniya da lahira, bi ma'ana sun zaɓi duniya akan lahira. Allah ta'ala ya ce fala yukhaffafu anhum al'azaba wala hum yunsaruna, ba za mu sassauta musu azaba ba. Yawa daman ka zaɓa ne ai, to ka ji daɗin ka nan. Can kuma ba sauƙi na azaba, duk ɗan wuta azabansa ƙaruwa ke, kullum ƙaruwa ke yi, ba sabo a wuta, la ya mutu fiha wala ya, ba mutuwa ba rayuwa saboda azaba. A raye yake, amma an kaga azaban zaka ce anya wane yana rayuwa? Duk likita bai san wannan rayuwar ba. Likita ya san ko ka mutu ne ko kana raye. To akwai wata rayuwa a cikin jahannama, ita baka mutu ba kuma ba kana raye ba. Mutum musulmi ya lissafi, ya lissafi ya zaɓa. Shi yasa Allah ta'ala ya ƙara da cewa ba a za su sassauta azaba ba, wala hum yunsaruna, sa'annan ba mai taimako a can. A nan akwai mai taimako, Allah zai taimake ka. Bayan Allah ma sai Allah ta'ala ya san su taimake ka. Kana kan gaskiya sai a ce a kai ka Kuje, a Kuje din sai ka samu bayan Allah suna dan taimakon ka. Ƙarshe ka mutu a Kujen ko kuma ka fito can, ba za ka mutu ba, ko ba wani wanda zai taimake ka, kowa yana fama da kansa ne. Saboda mutum ya yi wayo ya dabara, ba dogon karatu ba ne, lissafi ne kawai ƙarara. Duniya kake so, an shi kenan ai. Ai su Fir'auna ma sun ci duniya ai ko? Yawa. Yanzu an san da yake su Hamana duk sun ci duniya. Yawa. Sai ka zaɓa za ka yi. A Najeriya ma an ka zaɓi duniya, ina za ka same ta? Kana fama da kullum kana cikin tsoro, a sama kana cikin tsoro kan jirgin ya faɗo, a ƙasa kana cikin tsoro, jirgin ƙasan ma kana cikin, ko ina ma kana cikin tsoro. Sai dai kar ka fita a gidanka. Yanzu ma wasu biranen ma baka fitan ba ma an zo gidanka.
To ina rayuwa? In ba ɗauki ka ba, an ɗauki wani naka. Yana hannun wata gwamnatin. Wasu suna da gwamnatin su ma wajen, suna cin karensu da babbaka. Saka mutum ya zaɓi lahira kuma ya yi aikin waɗanda suka zaɓi lahira. Allah ya sa mu cika da imani.